Mafi yawan waɗanda iyaye suka ba su irin tarbiyyar da ake cewa over indulgence, irin shagwaba, an shagwaba su, kusan komai idan suna nema ana nuna musu kawai akwai ne, ba san akwai ba, ba san babu ba. So sun fi tashi da irin wannan ɗabi'an, wato poor parenting, musamman over indulgence yana janyo a wannan ɗabi'ar. Abu na biyu kuma, ya yanayin environment ɗin da suka taso. Idan ya zamanto sun taso a irin environment ɗin da suna kamar yabo, mutane suna son yabo, to su ma suna iya tashi da irin wannan yanayin na su burinsu kawai a komai a yaba musu. Salamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke yi akan matsalolin ƙwaƙwalwa, yau za mu ci gaba da magana akan personality disorders. Idan ba mu manta ba, a baya mun yi magana akan personality disorders, mun fara mun faɗi cewar sun rabu kaso uku, clusters kenan, cluster A, cluster B da cluster C. Inda muka karkare maganganu akan cluster A, muka shiga cluster B. A cluster B mun fara magana akan antisocial personality disorders. So yau za mu yi magana akan histrionic personality disorder. Kamar yadda muka faɗa a baya, personality shine yanayin ɗabi'ar mutum, wato halayenka gaba ɗaya su ne suke haɗuwa su ba da ɗabi'ar ka, wato personality ɗinka, wanda shine yake mai da mutum abin da suke cewa unique, wato kai a kan kanka na musamman ne, kana bambanta da sauran mutane ta waɗansu hanyoyi. Ɗabi'arka, maganarka, tafiyarka, haƙurinka da sauransu suke haɗuwa su ba da personality. To personality suna da yawa, kowa da yanayinsa. Akwai personality da ake kalla a matsayin abin yabo, wato yadda suka dace da lafiyayyen hankali da lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Akwai kuma personality da ake kalla a matsayin personality disorders. So shi histrionic personality disorder sai daga cikin abubuwan da ake gani a matsayin disorder. Masu wannan ɗabi'a, babban matsalansu shine ba su da ra'ayinsu na ƙashin kansu. Mai histrionic personality disorder ba shi da ra'ayin kansa. Duk abin da zai yi yana neman approval ne na mutane, wato me za a ce. Da abin da zai yi, kafin ya yi tunaninsa kawai, ba wai abin daidai ne ko ba daidai ba ne, a'a, idan na yi, me mutane za su ce. Sannan idan suka zo guri, babban burinsu shine su burge. Da abin da za su yi, suna yi ne don su burge mutane. Kuma idan suka yi abu suka ga alamun rashin yabo ko ba su burge mutane ba, suna shiga damuwa. Abu na gaba, suna yin abin da ake cewa ɗabi'a wacce takan zama mummunar ɗabi'a ko wani abu ne dramatic ɗabi'a, ko menene za su iya yi kawai saboda su ja hankalin mutane, ya zamanto su ne center of attention a guri, ya zama zancen su ake yi. So suna iya yin abubuwa da yawa don kawai su zamanto a center of attention. Kamar yadda kuma masana suka faɗa, ita wannan ɗabi'ar ta fi yawa ga mata ba maza ba. Mafi yawa mata sun fi yin ta ba kamar maza ba. Kuma a cikin al'umma ana samun 1% na mutane suna da shi, wato da cikin mutum 100 ana samun mutum ɗaya wanda yake da wannan ɗabi'ar sosai a matsayin ɗabi'arsa, kuma ta zame masa disorder. Alamomin wannan ciwon, kamar yadda muka faɗa a baya, sun haɗar da ƙoƙarin mutum ya zama shine center of attention. Da abin da zai yi ya zamanto ya ja hankalin mutane, akan shi ake yin magana, to zai iya yin wannan abin ko da a cikin taro ne. Suna iya yin kowane abu don kawai su zamanto center of attention. Suna iya furta kalmomi na batsa, suna iya yin shiga ta rashin mutunci, suna iya yin komai, kawai dai burinsu shine ya zamanto a kansa ake yin magana. Sannan duk abin da za su yi, sai sun duba mai mutane za su ce, ma'ana su lissafinsu kawai mutane, ya zamanto sun burge mutane kawai shine alƙalinsu. Ba su da self esteem, ba san kansu ba, ba san darajar kansu ba, ba san mutuncin kansu ba. Komai nasu ya ta'allaka ne akan kawai mai mutane suka ce. Da za su zo gurin da babu kowa, ɗabi'ar da za su bayyana tana da bambanci da wacce za su yi idan dai akwai mutane. Misali, ko tafiya suke yi yayin da ba mutane, suna zuwa daidai inda mutane suke, za ka ga yanayin tafiyar ta canza. Haka idan shiga mutane za su yi, duk abin da za su yi zamanto idan mutane ya zo kansu shi suka fi. Wannan shine ake kira da histrionic personality disorder. Menene yake janyo wannan ɗabi'ar? Akwai maganganu da yawa. Na farko akwai parenting, yanayin tarbiyya da aka yi wa mutum, wato yaya yanayin tarbiyyar da iyaye suka yi wa mutum. Mafi yawan waɗanda iyaye suka ba su irin tarbiyyar da ake cewa over indulgence, irin shagwaba, an shagwaba su, kusan komai idan suna nema ana nuna musu kawai akwai ne, ba san akwai ba, ba san babu ba. So sun fi tashi da irin wannan ɗabi'an, wato poor parenting, musamman over indulgence yana janyo a wannan ɗabi'ar. Abu na biyu kuma, ya yanayin environment ɗin da suka taso. Idan ya zamanto sun taso a irin environment ɗin da suna kamar yabo, mutane suna son yabo, to su ma suna iya tashi da irin wannan yanayin na su burinsu kawai a komai a yaba musu. Sannan kuma yanayin iyaye, kamar yadda muka faɗa a baya, genetics yana taka gagarumar rawa a wannan ɗabi'a ta histrionic personality disorder. Idan iyaye suna da irin wannan personality, akwai kyakkyawan zaton yayi Ya shiga cikin 'ya'ya ko jikoki ko wani abu makamancin haka. Shi generally gaskiya a mental illnesses suna respecting gado sosai da sosai. Mafi yawan abubuwan da muke faɗa, za ga muna yawan maimaita genetics. So haka yake gaskiya a literature, duk inda za ka karanta za ga akwai tasiri na gado.